Yayi magata munafukan ku sun mun illa, sun mun kazab, su na yi min yarfe. Ya Rabbana, ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, na gai ta na yi musu zafi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi'ar London ba zai
Ahlan, Show Royal. Barka da zuwa, da Allah masu kira su jira mu, yanzu muka fara. A Shehu Royal, barka da zuwa. Ban sani ba me labarin sauti, Malam Shehu. Sautin yana badawa yadda ya kamata koko ba a ji? A ka rubuta mini.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida.
Malam Shehu Royal, labarin sauti nake so na ji. Ok, to alhamdulillah.
Kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata a harsunan
Ishaqa Alkadiri, ina godiya sosai. Ya sauran 'yan uwa Muhammadawa, gaisuwa zuwa gare su insha Allah. Ina godiya sosai, Alkadiri.
San ba a san ki sai kin girma, domin isar Imam Aliyu.
Ok, muna godiya sosai.
Kamin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi.
Wannan sabuwan ƙasidar mu ce ta Imamu Rida alaihi salam, wadda da ikon Allah satin nan Shehu Royal zai sake ta in Allah ya yarda.
Inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida wali
To ina godiya, Malam Isaac Alƙadiri.
Abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jin kai ilahu sirrin Allah, ka ba da lamuni gabarewa mai hadarin sani dan
Usman Adamu, barka da warhaka, barka da isowa, barka da dare.
Can azal a halayen ku, in kun raba ku na ba kuwa kololo.
Baban Sukaina Zulkifil, ina godiya sosai, barka da halartowa.
Imam Rida waliyullahi.
Usman Adam, na gode sosai, ana ji ko?
Mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne sito na ilimin Allah, ko Jibril anan ya kafira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci ku ke gyara. Bakanike na gyara aƙida, ka saita mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa cilas su yarda kuke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan rana, wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 8, miladiya 2024, kuma a wani ƙirgo ya yi daidai da muwafaka da 20 ga watan Safar, wanda ya yi kuma muwafaka da cewa rana ne na 40 na Imamu Husaini a wani ƙidaya. Wannan majalisi namu shine majalisi na 41 a cikin jerin jalsoshinmu na tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, ina muku fatan alkhairi, sannan a koyaushe kafin mu haɗa wannan a maudu'i mai tarin haɗari, nikan tunatan da kaina saƙon Asadullahi Ghalib shine a lokacin da wani mai tambaya zai tambaysa, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce ma wanda zai yi tambaya, ya ce masa: "In sal tafaquhan, ka yi tambaya dan ka sani." Ya ce, "Gar ka yi tambaya don ta'annuti." Ya ce, domin jahilin da ke tambaya, lalle jahilin da ke tambaya domin ya sani, ya yi kama da malami. Kuma lalle malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Ashe a fili na tambaya da ansa, jahili yana iya yin kama da malami daga irin nau'in tambayan da ya yi. A filin tambaya da ansa, malami yana iya zamowa ya yi kama da jahili daga irin tambayan da ya yi. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa da waninsa. Imam Jafaru Sadiq alaihi salam, daga koyarwansa da shiryar wanda ya yi muna game da irin wannan fagen na tambaya da ansa, ya ce yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya san me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a gaya masa. Wayannan halayya ƙwara biyu, azarɓaɓin ansawa da gaggawan bijirewa ansa, hali ne na jahili ko hali na jahilai a filin tambaya da ansa. Allah ya muna kariya da siffantuwa da sifofin jahilai a wannan fage da wani wannan fage. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan fili buɗaɗɗen maudu'i ne, ba muna haddade shi ba ne cewa ana iya tambaya kawai akan aƙida ko mazhaba ko siyasa, a'a, buɗaɗɗen maudu'i ne, duk abin da ke da sila da addinin Musulunci, fa ahlan bihi. Ba kuma ji ne na yi ba na isa in zauna a min tambaya. A'a, da dura ta koro mu, muna da ɗaruruwan muhadarori. Wannan ya sa muka zaɓi mu yo kusa ga al'umma masu sauraren mu, don in suna da wani neman ƙarin bayani su tambayi mu, in suna da wata shubaha su kawo ta, idan suna son naƙadinmu damarsu, in suna son buɗe muhawara da mu damarsu ne, idan suna da wata tambaya game da addininsu su tambaya, amma ba na ce ba shiri ne na kar a bari ta kwana. A'a, tsammani nake yi ana iya tambaya na abin da na sani. Yana iya yiwuwa Tambaya ya zo akasin abin da ban taɓa sanin shi ba a rayuwana. In ya zama haka, nikan bi ta da ban sani ba. Ni da kai mu je neman wannan ilimi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba a baku wani abu na ilimi ba face ɗan kaɗan. Irin wannan makani wanda kawai yake yi wa daidai shine imami ma'asumi, annabi ko kuma manzo ko kuma wasiyin annabi, wa'anda ke da ilmul ladunni. Amma ilmul iktisabi ƙasashe ne, wani ilimi ne takaitacce cikin ɗan ƙoƙo. Saboda haka ba na ce ba duk abin da aka tambaye ni dole zan iya ansawa. A'a, ina ansa kawai abin da na tsayu a kansa ne. Sannan ina tuni koyaushe cewa duk wanda yake buƙatan ya muna naƙadi ko ya nemi ƙarin bayani gare mu, ko yana da wata shubha da zai zo da ita, ko wani shawarar da zai ba mu, duk wani abin da zai sa ka zama baƙonmu a wannan shafi, to muna nema gare ka ka kiyaye adabi na hiwar ko na naƙadi ko na tambaya. A ɗabi'a na ina radda bil mithl. Idan ka sauka layi, nikan sauka layi. Mu yi abin da zai amfanar da mu, ya ciyan da mu gaba, ba don jayayya ba, ba don baƙar gabanka da ni ba, ko tsananin soyayyanka da ni. Mu sa Allah a gaba, ya zama gaskiya muke nema. Tambayanka, naƙadinka, shawaranka, neman ƙarin bayaninka, a muhawara za ka yi, duk wayannan ina marhaban lale da su akan kowane fage na abin da ke da alaƙa da addinin Musulunci. Lamban da ake kira ga ta nan Shehu Royal ya kafe, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Ita ce ake iya kira. Kira ne yanzu kawai da ake a bisa manhajin WhatsApp. Ba mu buƙatan kiran bidiyo. Wanda ya kira ji ba a ɗauka ba, to layin ƙwara ɗaya ne. Sadda muke magana da wani ba ma iya ɗaukan ka. Garka ce ba a ɗauke ka ba ne, a'a, wani ya riga ka ne. Rubbama in ta tsinke ko kuma an ƙare maganansa, in ka yi sa'a naka ya shiga, to ba daga gare mu ba ne. Saboda haka da ikon Allah, kamar da muka saba, za mu buɗe layi domin mu ci gaba da wasala shi wannan filin kamar yadda muka saba, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi muna muwafaƙa. A bisa ga yadda nake tunani, yana iya yiwa ya zama yanzu layin ya haɗu, tana yiwa. Afuwan, kar a yi yadda muka yi wani sati. Yawwa, a gashi ba? To. Jayid. To, ina ji yanzu layi ya haɗu ga waɗanda suke yin kira domin tambayoyinsu. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam, barka da wannan lokaci.
A barka ka dai, alhamdulillah.
Kana lafiya?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Kana magana ne da Sa'adu bin Ali.
Malam Sa'adu bin Ali. Na'am, daga ina? Daga ina?
Kano.
To, akwai tambaya ne?
Daga Kano.
Akwai tambaya ne?
Eh, ina da farko dai ina jaddada akwai tambaya.
To, ina ji.
Da mu baya ta ga Annabi da iyalan gidansa zarka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatul Ahlul Bait salamullahi alaihim. Na'am.
Kan maki Allah sa Abubakar da Umar da Usman.
La'anahumullahu la'anan wabila. Ina jin ka, malam.
Yawa, kana ji na?
Ina jin ka.
Farkon ayar ta surar Sala sa'ilun bi azabil waqi lil kafirin. Fil ma'arij ta'arujul mala'ikatu. Yawmin kana miqdaruhu 50,000. Wato shi Ji malamai sun fassara da cewa wai ranar gobe kiyama kamar wai a tsaye za a sami shekaru ne kamar guda 1000 haka ba kafin wai a fara hisabi.
Ai ba wai bane ba, yanzu ka karanta ayan Qur'anin ba tana cewa fi yawmin kana miqdar 50,000 sana. Haka Allah ya faɗa, ini ne wanda gwargwadonsa kaman shekara 50,000 yake. Layinka ya tsinke fa.
Wato haka bayanin yake kenan.
Eh, haka yake.
To bayan wannan sai magana ta gaba.
Tami?
Lokacin kafin na fahimci tafiyar Ahlul Bait. Kana ji?
Ina jin ka.
Amma mu na Ahlus Sunna a baya suna cewa wai ranar gobe kiyama idan an yi hisabi yan wuta sun tafi wuta, suna nuna mana cewa wai duk wanda aka saka ya wuta ba zai dawwama ba, in dai mutum ya faɗa ya taɓa faɗin kalmar la ilaha illallah kowaye to ba zai dawwama a wuta ba. Me ingancin wannan magana?
E, bai jin kai ne da tausayi na Allah. Akwai waɗanda za a shigan da su wuta waɗanda musulmi ne amma usatu, ma'ana sun yi na da musulunci da imani sun saba ma Allah. Suna iya samun rahama Allah su samu ceto a fitar da su daga wuta, ba za su dawwama ba, gaskiya ne.
Na'am, to ina godiya.
To ni ma na gode. Ina godiya sosai. A wa'innan, na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallah.
Mark, wa ke magana?
Sunana Abu Mikdad Khalifa Doma, jihar Nasarawa.
Malam Abu Miqdadu Doma, jihar Nasarawa.
Ina da tambayoyi kamar guda uku.
To Allah ya sa na sani.
Amin. Na ɗaya shine ita ce menene hukuncin wanda yake ya tafi aikin haji da kuɗin haramu? Na biyu, menene bambanci tsakanin auren misiyar da auren mutu'a? Na uku, kamar karatun yadda ake karatun musaffa na saukan Qur'ani ɗin nan. To da warsho ake yi, wanda yake ɗan imamiya yana iya shiga ciki a yi karatun da shi?
Su ne tambayoyinka?
Salamu alaikum.
Na ina jin ka, nace su ne tambayoyinka kwara uku.
Guda uku.
To alhamdulillah. Na farko magana akan yin haji da kuɗaɗen haram. Ai wannan yana daga cikin abubuwan suke badahiyat. Ba a ɗa'ar Allah ta ɓangaren da ake saɓonsa, ma'ana a ce ga wata ɗa'ar Allah ba a iya cimma wannan ɗa'an sai ta hanyar saɓon Allah. Kaga wanda zai yi zalunci ai Allah ya saba ma. To ba za a yi zalunci ba dan a tara dukiya kuma a tai wurin wata ɗa'ar Allah. Saboda haka irin wayannan hazuzzuka ba hazzi bace maƙabuliya mabaruriya. Kuma wannan yana daga cikin badahiyat wanda kowane musulmin duniya ya san wannan hukunci, Allah cikin malam. Na biyu, bambancin auren misiyari da mutu'a. Auren misiyari aure ne wanda ahli sunna suke yi, amma ai shi yana da saki. Bambancin su shine yana da saki, amma wanga bai da saki. Amma yadda wannan ba ta da wurin kwana, ko ya ta mallaki wurin kwananta a auren misiyari, nafsu shi a auren mutu'a da irin ciyarwa da sauransu, farkuɗinsu shine wancan yana jiran saki, wannan kuma yana rabuwa ne akan lokaci. Ƙira'a akan warashi mun faɗa cewa duk wa'annan ƙira'o'i ba ingatattu ba ce, ba ingatattu ba ne. Riwayan Hafsi ne kawai ingantacciyan ƙira'a. Duk wanda ba ita ba ruɗu ne na malumman luga da aka haifar. Domin kai ka san cewa dai ba Jibril ya sauka da ƙira'o'i har 10 ba. Guda ya zo da ita. To wannan gudar da ya zo da ita ce riwayatul Hafs. Ita ce riwayan Imam Ali dan Abi Talib. Duk wadda ba ita ba, ba a ta'abbudi da ita. Wannan kuma sha'aninka in training ne zaka je ka yi, A ce maka da ka shiga wannan training ɗin, amma ba a ta'abbudi da wa'annan riwayoyin. Ina fata malam ya gane.
To ina na gane.
To insha Allah za mu ɗau wani.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Karmakallahu.
Ma'ak.
Barka da dare.
Barka ka dai, wake magana?
Dahiru Ibrahim daga Okene.
Dahiru Ibrahim daga Okene.
Shu'aibu Ibrahim.
Masha Allah, Shu'aibu, afwan, Shu'aibu Ibrahim Okene.
Na'am, malam.
To masha Allah, ina godiya Malam Shu'aibu. Akwai tambaya ne?
Akwai tambayoyi guda biyu insha
To Allah ya sa na sani.
Na farko, kamar a ce mumini ya shiga aiki na soja irin ƙasashen mu haka. A sayan da dokokin ƙasar suke na daniya. To, misali kamar aikin soja umarni ne za a baka. Eh, to ka kuma misali a ce an ba shi umarni ya ɗau wani, ya ɗau ran da babu wani haƙƙin ɗaukan sa kai. Shi ne ke neman bayani akan irin wannan aiki ga wani da mumini, musamman mai wilaya. Da fatan ka fahimce.
Na gane ka tsaf, na gane.
Insha Allah, tambaya ta biyu kuma. Kai na ji bayanin ka game da Alƙur'ani. Game da ruwaya sahihi akan cewa ya zo ne a kira Hafs. Allah alayhi salam shine ya haɗa wannan Alƙur'ani. Na ji wannan.
Na'am.
Wannan nake tambaya magana shakali da ya zo da shi da dige ba dige dige da kai ta tajawidi haka. Wasu suna cewa kamar wai Hajjaji shi ya rakaba wannan.
Ƙarya ne.
A Alƙur'ani.
Ƙarya ne.
Wasu suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Alƙur'ani kamar tarago. Ba ɗigo ba komai haka da ya fito kawai kamar sarka. Neman ƙarin bayani insha Allah.
Magana akan Hajjaji shi yayi wannan aikin ba hakan bane. In ma hakan ne to kamar sawa yayi. Amma asalin waɗanda suka yi wannan hidima yi ma Alƙur'ani ɗigo da yi mai shakal gaba ɗaya aikin 'yan Shi'a ne. Na yi karatu akan wannan, na kawo dalilai da masadirai cewa 'yan Shi'a suka ma ƙur'anin da ake karatu a yau wanda Salafawa ke homa da shi, to 'yan Shi'a suka mai wannan hidiman. Kamowa daga Abul Aswad Du'li da kuma Khalilul Farahidi wanda ya ƙirƙiro ilimin awon waƙa wanda ake kira Arud. To Khalilul Farahidi ɗan Shi'a ne, shi ya yi ma Alƙur'ani shakal, wannan wasali ɗin shi ya yi shi.
Masha Allah.
Na bayan kuma Abul Aswad Du'li shi ya yi wa'annan shakal ɗin. Dukkaninsu 'yan Shi'a ne.
Masha Allah.
Amma magana akan mumini ya yi aikin soji ga irin waɗannan ƙasashe, ban tsayu a kansa ba, ni ma zan je in bincika in gani ansan da zan samu daga marja'iyata akan idan mumini yana aikin soja a irin ƙasashenmu ana iya bashi wani umurni yalla na kisan wanda bai dace ya kashe ba, ko ba kake nufi ba?
Haka nake nufi.
To ban tsayu akan wani magana mai kama da wannan ba, ban sani ba. In na bincika Allah ya sa na cimma wannan, na ji ra'ayin marja'iyya na akai na ga ina ga in Allah ya so.
Insha Allah, Allah ka tarki.
Ina godiya malam. Na gode sosai. Na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikas salam.
Kai barka da ƙoƙari.
Barka ka dai Maulana. Wa ke magana?
Ya gida ya duniya, Abubakar mijin yawa ne da
Kai, Malam Abubakar mijin yawa.
Malam kwana biyu ba.
Wallahi alhamdulillah.
Malam ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Insha Allah malam, wai akan juma'a ne malam, mutum ne juma'a ta kuce mai. A garin da yake, kasan akwai ɓangaren Wa'anda misali an yi juma'a, tunda ba dole musulunci ba ce, kan mai da azahar. Wasu kuma suna ganin an yi ta normal lafiya lau. To a mazhaban mu Ahlul Bait ina so in tabbatar da me tabbacin su.
Malam mijin yau mun yi ta yin karatuka akan wannan. Yalla baka ji ba ne, amma dai bari in kauda ma wata shubha, bari in kauda ma, ba wai ana nufin daular musulunci ba. Ko da daular musulunci ce, in jagoran daular nan ba imami ma'asumi ba ne.
Na gane.
To kenan juma'a da idi na ƙaraman sallah da babban sallah ba wajibi ba ne. Ka gane abin da ake nufi?
Na gane.
To sannan ita wannan sha'anin juma'a wujub ya zama ta zama wajibi ko wujubul ikhtiyari, zaka koma ma marja'iyyanka ta shakhasa maka mawqifin zaka ɗauka akai.
Haka yake.
To ina godiya malamin jin yawa.
Malam, sai ta biyu malam.
To ina sauraren ka, me?
Malam, tambaya ta biyu shine kan mutum ne ke sallah, ka zo ka iske an yi raka'a ta biyu. An yi raka'a ta ɗaya. To sai da aka yi ta biyu aka yi tafiya. A wurin wannan zaman tafiyar da za a yi ta biyu, za ka zanna ne ka bi tafiyar ko?
Malam mijin yau, duk tambayoyin nan naka mun anshe su, amma abin da kake nufi magana kake akan sallah ta masabuki. A gun imamiyya ba a zama inda ba wurin zama ba, duka ɗaya. Ko da kana bin jam'i ne, kana bin liman, liman na bisa sunna tai kana saman taka, kenan in ya zauna kai ba ka zaunawa. Za ka ɗaga guwanka da hannuwanka ka jira shi, lokacin da ya miƙe sai ku miƙe tare. In ya zo da waccan raka'a kai kai raka'a ta biyu, ba tahiya ba, kai tashahhud, domin lafazin tahiya lafazi ne ko istilahi ne na ahli sunna. Muna cewa at-tashahhud. To idan ka yi at-tashahhud sai ka zo a wannan wurin inda ka yi raka'a biyu ko bayan raka'a biyu, to nan ne kake yin at-tashahhud. Amma ba a yin at-tashahhud da a zama a raka'a ɗaya da zumman liman ya zauna, ba a yin haka nan. Wannan karatun kuma mun wuce shi da dadewa malamin yawa, mun gode. To ina godiya sosai, to ina godiya malamin yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shaykhun al-fadil, wa ke magana?
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, na'am.
Mujahid ne daga Sokoto.
Malam Mujahid daga Sokoto, na'am.
Allah, ina jaddada wilaya ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan walayatul ahlul baiti.
Ina kuma tsinuwa ga waɗannan tsinannu la'anannu su Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Allah, ina da wani ɗan tambaya ne, akwai wani karatun ka da na saurara kwanan baya inda na ji kana magana ƙasar Iran ta ɗaure wani marja'i sakamakon kama shi da laifi na ɓacin Abubakar da Umar. Ina nake so in fahimci wani abu a cikin mallam, ita ƙasar Iran tana itikadin ƙasa ce da take amfani da koyarwa na a'imma, kuma take wanda yake amfani da turasan a'imma wajen la'anta waɗannan mutane.
Na'am, kana ka ƙare tambayan ka?
Eh, shi na abin da
Eh, da gaske akwai wani karatu da na yi wanda na yi taɗarruk, wanda wannan karatu ne da na yi mai taken ceto Dr. Ahmad Gumi daga bakin kura. Ina ji a cikinsa ne ko?
A cikin wannan ne mallam.
A wajen kafa ma waɗanda ke cewa Iran na zagin sahabbai, na kawo dalilin cewa daga nisantan daular Iran ko gwamnatin Iran daga zagin sahabbai, ya sa akwai Ayatollah Yaqubuddin Rastakari, yana da kusan shekara 70 da wani abu, yana tayin 80, sun kama shi sun garkame gidan yari domin ya rubuta littafin da yake zagin Abubakar da Umar da sauran rumuz ɗin ahli sunna. Na kawo maganan ne don ya zama dalili akan Iran ba ta goyon bayan zagin Abubakar da Umar, su nemo wani magana daban. Sannan maganan ka cewa suna bisa manhajin Ahlul Baiti ne, a'a, ni bana itikadin daular Iran tana ɗabbaƙa ko tana masala mazhaba Ahlul Baiti ne. Kuma su kansu abin da jagoran ya faɗa haka ya gayi. Idan na ce eh, to na saba ma abin da shi jagoran ya faɗa a cikin wannan karatun. Na danna sautinsa suna faɗa.
Su ba Shi'a ne gabansu ba, sun ce gamammen addini ne shine ajanda ko abinda ita daular Iran take kula da shi. Ai an ce addini kuma to gaba ɗaya kaman kogi ne, akwai kifaye, akwai kwaɗi, akwai kadodi da dorinnu, to duk ita Iran ta yadda da su. Ina ba da gabance ni. Mu kuma addini kifi kawai muke bukata, ba ma bukatan kadodin. Saboda haka ba za ni ce maka ba wai daula ce take ta gino a bisa ga duk da rasmi haka yake ga gunsu, amma dai abin take ɗabbaƙawa ba shi bane abin da ke koyarwar iyalan gidan manzon Allah 100% ba haka bane. Akwai wurare da yawa da siyasoshin su ne suka saka a cikin al'amurra na aƙida da mazhaba da sauransu. In bukata ya zo na in fayyace wani abu, zan fayyace su in Allah ya yarda. Na gode. Akwai tambaya ne?
A shi ne tambayan shi da yake wasu daga cikin batiriyawa ne da suke amsa akan cewa kamar Iran ne a'a dai ba ka amfani da manhajinsu ko kuma wani abu daban ya zama cewa kai shi bane ko kuma kai baka san menene kake yi ba.
Addinin Shi'a ba addinin ya girmi Iran, ya kuma girmi daular Iran, kuma ya tahi aƙida Shi'a tafi ƙarfin daular Iran. Ita Iran ɗin cikin Shi'ancin za ta zamowa wata abu in za ta zan. Saboda haka mas'alan aƙida ba ta wata ƙasa bace, ba ta wasu mutane bace. Ba mas'ala bace geografiya wadda za a cewa in an ce Shi'a shikenan Iran abinda duk ta yanka shine, ba haka bane. Domin Shi'ancin ba nata bane. Kuma ana yin sakaminta kuma za ta tafi babu tabar Shi'anci din. Saboda haka wannan ruɗu ne irin na ruɗaɗɗu, irin waɗannan juhal, yan mubiyari ma mushakiɗi waɗanda suka rungumi mazhaba ba su san ina mafarinta ba, ina za su dosa, kawai makafi ne, bebaye ne suke kallon abubuwa ta wannan fuska.
Wannan kan shi Allah ubangiji ya
To ina godiya Malam Mujahid. Na'am. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da yamma.
Barka ka dai, ke magana?
Ana magana da Zulkifli Haruna daga Doma.
Malam Zulkifli Doma. Aha.
Akramakallah, ina da tambaya kamar guda uku zuwa huɗu.
Aha, to muna ji.
Tambaya ta farko. Game da Sayyidina Ja'far Salman al-Farisi.
Ridwanullahi alaihi.
Na'am. Shi Salman al-Farisi a rayuwarsa ya taɓa yin aure?
Na'am.
Kuma a wacce ƙasa Allah ya karɓe shi? Ta farko ke. Kuma na biyu. Sayyida Zainab salamu alaiha. Yar Imam an ce ta auri Abdullahi dan Ja'far. Na'am.
Sayyidawa?
Da shi ne Sayyida Zainab.
Zainab, eh na'am.
An ce ta auri Abdullahi dan Ja'far. Shine nake so in ji ta haihu da shi ne, in ta haihu da shi me sunan ƴaƴayen nata?
Na'am.
Sai na biyu kuma, ai na uku kuma, Sayyida Sukaina yar Imam Hussein. Wasu suna cewa ta rasu tana kama bayan waƙiyar Karbala. Wasu kuma suna cewa a Imam Husaini ya aura mata Alkasim ɗan Imam Hassan. Haka dai sake dai ɗin ma wata maganar ita ma ana cewa a Abubakar ne ɗan Imam Hassan Imam Hussein ya aura mata. To shine nake so in san gaskiyar al'amari akan wannan. Sai kuma na hudun. Ilimi na ramli da na hisabi. Nakan ji ilimin muka irin waɗannan ana cewa daga a'imma ne, wasu sukan faɗi musamman ilimin ramli da na hisabi. An ce musamman daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Shine nake so in.
To, Malaka na ji na?
Na'am.
Magana akan Salmanul Farisi ya yi aure ko bai yi aure ba, in na karanta na manta. Ba ni iya ansa ma ita yanzu nan dan ina cikin shubaha a kanta, sai na ta yi ta haƙiƙi kanta. Amma inda ya bar duniya yana kabarinsa yana Mada'in.
Yana inda ake kira Mada'in. Na'am, Zainabul Kubra salamu alaiha, mata ce ga Abdullahi bin Ja'far, kuma sun aihu dan sai ka bincika ko ni ma ina bincika. Akwai shi, amma ban riƙe sunan ba. Sukaina ta yi shahada ne tana dafe ko tana sumbuntan kan mahaifinta saboda girman faji'an da musiba da ta ga kan mahaifinta Imam Hussein alaihi salam a wannan wuri lokaci ranta ya fita. Magana akan auren Qasim Ajal, akwai maluman da ke manuna an auren da Qasim a wannan kafin shahadan Imam Hussein a filin Karbala. Maganganu ne waɗanda suke da fuska biyu, wasu maluma na naƙadin wannan magana ɗin. Saboda yi magana in akwai ta, amma ba na iya rajjaha ta in ce maka ga wanda abin da ke tabbatar, ban tsaya na yi dan in na taɓa tsaya ne tarkizin mas'alan ba dan yin tarjihinta, ban yi ba. Magana akan ramli da hisabi, a ban tsayukan wani abu da ke cewa ba ramli da hisabi daga a'imma yake, amma duk wani ilimi da ka sani akwai duniya, to uwayen wannan ilimin a'imma ne. Amma ana dangana Jafar, ilmul Jafar ga a'imma da wasu ababuwa daban-daban, amma dukkaninsu fannoni ne na ilimi waɗanda ake amfani da su, amma lalabe da ake ko unhwani da su na sanin abin da zai faru, na yi magana a kansa. Na faɗi matsayin shari'a da mazhabinmu a kan waɗannan. Na yi karatu a baya, ka je a cikin taskanmu za ka samu abin da ya kama da wannan. Amma akwai ilmomi da yawa irin waɗannan waɗanda asalinsu daga a'imma ne salamullahi alaihim. Amma dai na fi jin ana dangana ilmul Jafar ga a'imma alaihimu salam, aksin wannan ramli da kake magana da kuma ilimin hisabi da, amma dai duka wannan ilmomi ne waɗanda su uwaye ne ga waɗannan. Babu wani abu wanda yake ilimi wanda su a'imma Allah bai sanar da su shi ba. Ina ji wannan shine ƙarshen tambayoyinka ko? To ina godiya. Abinda na gaza akan sa hali ne na ɗan adam. Ina godiya sosai. Na'am. Amin, amin, insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Aliyu Shehu Zaria daga Adamawa.
Aliyu Shehu. To, Adamawa, ina ji.
Malam, muna da tambaya ne. Na malam, satin da ya gabata an yi shirin tambaya da amsa, amma ba samu halasta ba, daga baya na saurara ji. Na muna neman ƙarin bayani akan wani abu da aka ɗan yi magana kan bin wanda bai da wilaya sallah. Shi ne ce yanzu kawai misali kamar da yake mu a nan haka yawanci dai kusan yan uwa dai ba su da masallatan juma'a nasu haka.
Ina jin ka, waye hana ku yi masallatan juma'a?
Na'am. Malam, ba mu da yawa ne sosai.
A ai ka san juma'a a shi'a juma'a na kulluwa da mutum biyar ne. In kana ganin lazim ne sai kun yi, to me zai hana ku yi sallan juma'a din tunda mutum biyar take buƙata har liman?
Gaskiya malam, a nan ɗin ma na ɗan zo ne haka, bai zama ba mu kai biyar ɗin ba ma dai haka.
To malam, mu je tambayan, mu je gaba mu tai, ina ji.
Yawa, to yanzu menene hukuncin wanda ya je bi liman sallah a masallacin juma'a ɗin nan?
Ai na gama, kai kace ka jiya na ba da ansa akan bin wanda bai da wulaya sallah. Wannan ansan da ka ji dan uwana ita ce ansa din.
Na'am.
Ita ce ansa din.
Na'am.
Eh.
Na'am.
In akwai tambaya ka bamu.
To na'am, yanzu malam muna so a ɗan ƙara mana ƙarin bayani kaɗan akan haka.
Akan wani abu?
Yawa, kamar yanzu
Ita wannan tambayan, saurara ne ka ji, tafasil akan sallan juma'a matsayinta ƙaƙa take, duk mun yi su a wannan fejin. Ka koma a cikin taskan muka nemi wannan karatu akan sallan juma'a, zaka same shi in Allah ya yarda. Ka san wannan filin muna da wani abu, idan mun ansa tambaya to muna mai da mai wannan tambaya ga Abin da tambayar da muka yi a baya, in ba haka ba, a wannan filin za a tambaye ni so 100 akan mas'ala guda.
Na'am, yanzu almuhim dai kawai kai naka ban shi ne tunda kana da wula kar ka bi wanda bai da wulaya kenan.
Shi Ansar da ni bada, ana bin su sallah ne kawai halin taqiya. In ba halin taqiya bane, babu dalilin da zai saka bi su sallah.
Na'am.
To, na gode.
Insha Allah malam muna.
To, ina godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Asha, suna Badamasi da Haya daga Faru.
Badamasi Yahaya daga Faru?
Eh, ya shak.
Faru jahan ina ne, Sokoto ko?
A ya shak, Katsina ne.
Katsina.
Kusa da Doro.
Okay, Katsina. Okay, gare, okay, garin su Malam Sirajo. To na'am, akwai tambaya ne?
Ya shak, akwai tambaya.
To, ina ji.
Ya shak, da Allah wai kaman a matsayin mu na rafidai ya halatta kaman mu karanta da hadisai haka nasu na kalifin wurin abu nan a wannan ɗin ruwaye a wurin addu'a da ake ce musu radiyallahu anhu. Ya halatta gare mu? Ya halatta gare mu ya shak?
Na'am, ina ji. Ita ce tambayan?
Eh, ya shak.
Faɗin lafazin riwaya na ahli sunna da iya lafazin shi da nihin daf'i ba ishkali ba ne. Ko domin daf'i su sun rubuta wannan sahabin yalla yana daga cikin munafukai na sahabbai, ba mumini ba ne, amma su sun yi taraddi a kansa. Faɗin taraddin da nuhin daf'i na abin da mawallafi ya rubuta babu ishkali akan haka. Wanda kai ba kai ne ka yi ba, kana mai itikadin nema Allah ya yarda da su, koko ba kana mai ba da labari ba, domin kalman tana ɗaukan ma'ana biyu, tana ɗaukan insha ya zama faɗinta da kai ka faɗe ta ne a matsayin insha'iyya. To ala iya halin duka fuskokinta guda biyu, ko kuma khabariya ta zamo khabariya, duk tana ɗauka. To duk yanda ka ɗauke ta, idan ya zamo a dandalin da kake bada ilimi ne, ba ishkali ga wannan, saboda kana mai naƙalowa ne a bisa amana ta ilimi, daf'i na abin da yake gabanka da kake karantawa. To na'am.
To ya shak, tambaya ta biyu da Allah. Kaman a marji'iya Shiraziya da yake muna magana da masu ina kwanaki na ɗan yi abin nan, na ɗan turo ta saka magana. To ina da tambaya ne akan cewa shi Sayyid Sadiq Shirazi
Zama Allahu zillu.
Da kuma ɗayan Sayyid Muhammadu Shirazi ne, wane ne ɗayan wanda dai nake ɗan ina da wasu 'yan littattafai nashi tun da dama haka. To sai nake cewa tsarin marji'iya ɗin su kamar tsarin marji'iya ɗin wala bike ne, akwai a'ala koko su duk wanda kai intima'i zuwa risala zuwa takalidi da shi haka ne, koko dole suna da a'ala ɗin su ma?
To, gaskiya ka bibbirkice magana, amma ɗan saurara ne kaɗan. Shi Muhammad Shirazi ɗan uwa ne ga Muhammad, ɗan uwa ne ga Ayatollah Sadiq a Shirazi. Kana fahimta na?
Ina fahimta shi.
Don haka shi wancan ya yi shahada, an shahadantar da shi.
Na'am.
Kenan yanzu ƙanansa ne wannan.
Na'am.
In kana magana a alamiya a lokacin da za ka yi taƙalidi da marja'i ne, a risala amaliyansa ya tabbatar da dole ne yin taƙalidi da a'lam.
Na'am.
Kana fahimta na?
Ina fahimta shi.
Aha, to yalla ban sani ba in na gano abin da kake neman sani.
Eh, haka ne dama.
To saboda haka in kana maganan tsari, babu abin da ya hada tsari ko ga magana wai wilayatul faqih da wannan mas'ala, ba su da alaka. Ko.
Kuma ko wa'annan maluma ɗin in ka koma wanda an marja'in Imam Khomeini ɗin, in ka koma shi mana da wannan magana ma, yawan maluma sun tafi akan alamiya ɗin nan.
Na'am, ya Shek, haka nake nufi to ya Shek.
Na gode.
To ya Shek, na gode.
To, insha Amma.
Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na.
Barka da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah. Wa ke magana? Hmm? Wa ke magana?
Jafar.
Jafar.
Jafar Isiyako.
Na'am, Jafar Isiyako. Daga ina? Malam Jafar, kamar layin kana da matsala. Salamu alaikum. Wa alaikas salam, wa ke magana?
Muhammad daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu daga Kano, barka da zuwa.
Najeriya.
Na'am.
Barka da malam, ya gida?
Alhamdulillah, na'am.
Masha Allah. Na'am, tambayoyi da nake da guda uku.
To Allah ya sa na sani.
Akwai to amin. Wannan na farko tambayan akan wani hadisi ne, shi me ingancin shi, wanda wai wani ya zo yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kan cewar ba wani mutum da zai shiga aljanna dan aikin shi. Wai sai wannan mutumin ya ce wa ma'aiki har da kai? Sai ya ce eh, har da ni. Wannan shi ne tambaya na farko. Sannan sai tambaya na biyu, akwai wani mutumi da kwanaki wani malami a Zaria duk da ya bar duniya da ke magana, wanda ban taɓa jin maganan a bakin wani ba wani shi ba sai akan shi. Kan cewar wai akwai wani lokaci da waɗansu mutane suka danna ma'aiki suka ba shi wani ko ruwa ne ko wani abu ne makamancin haka, daga cikinsu akwai babban shi. Har yake cewa kai na gane ka, amma ku sauran ba zan yafe muku ba. Domin sai yake ci, domin yana ba labarin wani mutumi ne da ke da jinin waɗansu kabila ake ce ma Mudarawa. Sai ya ce ma'aiki na da jinin Mudarawa baya yafe abu in kame a kankin kanshi. Wata magana ne kamar haka. Wannan shine tambaya na biyu. Sannan sai tambaya na uku. Shin kamar Rafida da Shi'a, shin suna da wani bambanci ne ko kuma ne duka abu ɗaya ne? Sannan kuma masu kiran ka da suna Shi'an London, shin dan me suke cewa haka? Wannan shine tambayoyi na guda uku.
Daga farko dai hadisi kake magana na la yadkhulul janna ahadun bi amalihi ko? Ina ji kawai lafazin hadisin haka yake in ba na manta ba.
Eh, kusan dai haka ne.
Hadisi ne wanda yake daga ɓangaren al-mukhalifun, wanda riwaya ne na ahli sunna. Ajal, duk wanda ya shiga aljanna da rahaman Allah yake shiga. Gwargwado da ƙadari na aiki baya zamo wa mutum dalilin da zai sa bai samu rahamar Allah ba ya shiga aljanna. Amma matakin shiga aljanna shine aiki. Irin wayannan riwayoyi da ake cewa har kai akwai rashin ladabi a janabu ɗin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Misali irin riwayan da aka yi daga Aisha tana cewa lokacin da ta yi mai wani rashin kunya ya ce mata shaiɗan ɗinki ya motsa ne? Ta ce awa, ta ce ina da shaiɗan, ya ce a kina da shaiɗan mana, shaiɗani. Ta ce, ya ce kowa ma yana da, sai ta ce mai hakkai. Kana ganin irin wayannan maganganu na ladabi ne ga janabi da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi?
Ai malam, ba wai ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, har ta ga sarakunan mu na yau in ka ce wa sarki har da kai akwai rashin kunya gaskiya.
To saboda haka wayannan wurare suke kawo alaman tambaya ga wayannan riwayoyin. Amma da gaske ban tsaya na bibiyi isnadin riwayan ba, na tsayu kanta ko in tsaya in na gadi akan ta ban yi ba. Amma irin wayannan riwayoyi da ire-iren su da yawa suna nan wayanda ake zuwa da su da siga ta wuƙaha ga Annabi Rahama. A yi wani abu cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam hakkai, wannan rashin ladabi ne ga janabi Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi.
Na fahimta.
Kun ji wannan malam? Da aka ba zan iya yin taɗarruƙa kan isnadin riwayan ba haliyan, dan tana da buƙatan in nemo ta.
Ba mu da wannan lokaci ne. Magana akan akwai bambanci tsakanin Shi'a da Rafida. Duk wanda ake
Kafin ita ma akwai
A yawa, laddo, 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 ga yana na rubuta. Wannan maganan cewa an tura wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali wani abu, amma ya ce ya gane amminsa Abbas bai yi ba, amma su sauran sun aikata, sai an musu, ai ba a musu ba. Ya zo da wata magana ne kamar abin da wani ke cewa kulli man yadda fil ilmi falsafa arafta shay'a wa ghabat anka ashiya. Ya zo da wani ɓangaren magana ne, wani abu kuma ya rufu gare shi. Shi wannan waƙi'an nan ne aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Annabin rahama shahada yayi. Ka gane? Inda muke kuma dukkaninmu da mu Shi'a da ahli sunna duk mun yarda guba ta kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saɓani ya zo ne akan guba a Haibara ne ko a ina. Ku ahli sunna kuka ce a bisa itimadi da Aisha ta ce a Haibara, ta ce guba Haibara, mun ka ce a'a, wayannan Yahudawan Madina ne, nan cikin gida an ka bashi guba, ba Haibara ba ne. Saboda haka shine a wannan hadisa Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taliduni, kar ku dura min maganin, dan ya san menene. Aisha ta ce sai muka ce karahiyatul marid liddawa, ku ƙyale shi, kyama ce irin wadda mara lahiya ke ma magani. Yanzu zan maka wata tambaya, Malam Muhammadu, a matsayinka mustawakka a cikin iyalinka, in ka ce yalla kana da zazzaɓi, suka ce a baka magani, kace baka buƙata, shin ya kamata a danne ka dura mashi?
Bai kamata ba.
Kai kenan.
Ai malam, kasancewar mutane na da yawa, wannan na saurari program ɗin da kai akan shahadar ma'aiki tun
Aha, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wato abin na fahimta a wancan hadisin, na zata kuma yana magana ne kafin annabta.
La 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 la, yana annabi, balma kwanukan shi na ƙarshe, satin shi na ƙarshe ne abin ya faru ai. Gaba ɗaya wayannan hadisoshin a satin ƙarshe na Annabi Rahama sallallahu suka faru.
Na'am, na fahimta.
Yawwa. To magana akan Rafida da Shi'a, idan aka ce Arrafidi, idan aka ce a Shi'a al-Imamiyya, idan al-Isna Shari'a aka ce Ja'fariyya, in aka ce Ahlul Haqq, duk aƙida guda ce. Amma a yau misa muke amfani da lafazin rafidanci? Shi asalin lafazin rafidanci kalma ce da ɗaɗɗiya da ake amfani da ita ga duk waɗanda a zamanin yau ake kira al-mu'aridun. In aka ce al-mu'aridun, me ake nufi?
Na'am, a ban sani ba gaskiya.
Ana nufin 'yan adawa. Yanzu a irin kamar iri yanzu gwamnatin Najeriya mai ci PDP ana kiransu al-mu'aridun, ma'ana 'yan adawa. In karɓan da muka yi wa hilafan Abubakar da Umar da Usman da Muawiya da duk wani hakim a duniyar musulunci wanda ba ɗaya daga iyalan gidan manzon Allah 12 ba, ta nan ne muka zamo a kalma ta al-mu'aridun a yanzu, a da Rafidawa. Domin ita kalman ana amfani da ita ga kowa a da, ba sai 'yan Shi'a ba. Kwaki wata gwamnati sunan shi Rafidi. Ina fata mala ya fahimce ni. To yanzu da muka zo wani zamani da wata ƙasa ta sako siyasa a aƙida Shi'a, sai kai ya rabu wajen ana la'ana Abubakar ko ba a la'ana. To wa'annan da suka ce ba a la'anar su, muna da riwaya daga a'imma sunansu Batariya.
Yau na saurari wannan ma program ɗin da kai ai.
Alhamdulillah.
Yanzu haka nan.
To saboda haka sai ya zama cewa a yau ko kana Shi'a, in 'yan siyasa sun harauce ka, ka fara jin ba a taɓa Abubakar, rumuz ne.
Ba a taɓa Aisha, rumuz ɗin ahlus sunna ce. Ba a taɓa Muawiya, rumuz ne. To ka raba gari da ahlul baiti. Kuma ka sauka daga cikin tsakarantarwa Shi'a. Akwai wata ƙungiya da kuke ce ma Interfaith, ko ba haka take ko?
Interfaith Dialogue a Najeriya akwai ta.
To To irin wa'annan 'yan Shi'a, irin 'yan wannan ƙungiya ne a gunku. Wa'anda siyasa na gaban aƙida su. Da haka sun sauka daga koyarwa na abin da yake sajjale a turasu ɗinmu. To don haka yanzu ba mu kiran su Rafidawa. Domin ba yadda za a yi kana kare Abubakar da Aisha kuma ka zan Rafidi.
Ba zai yiwu.
Ba zai yi ba. Tunda asalin kalmar daga wanda ƙi yadda da hilafa su ce. To ko ka ce mana baka yadda ba, tunda dai ka zo ga abin da a'imma suka faɗa, ka zo ka ce wani malami ya ce ka bari, kuma kana faɗa da masu yi, ai ka tashi aiki. To ta wannan fuska dai kaje muke ihtisasi ɗin kalman Rafida dan mu bambanta kanmu da batariyawan zamani na yau. Sannan binisi ba ga tambayar da kai ta karan kai gare ni, ni karan kai na cewa ni misa ake kira na shi a London. Ba ni da alaka da London, ban taɓa zuwa Ingila ba, ban taɓa haɗuwa da wani mas'ul na Ingila ba, amma yarfe ne irin na maƙiya, wanda kowane mutum a rayuwarsa in ya taka wani ƙadami yana da irin nashi ƙalubale. Daga ƙalubalen da ni na samu a rayuwa na shine ni mutum ne mai son riƙe gaskiya, kuma ban saba da munafuci ba. Ban son fuska biyu. Duk abin da ban gamsu ba bana yi.
Ba kara.
Bana yi. In ban gane ba ban gane ba, kuma in ban gamsu ba ban gwada ma na gamsu.
Gaskiya.
To lokaci ya tafi, lokaci mai tsawo muna cikin wata siyasa ba mu sani ba. Allah ya yarda a cikin tafiyar muka gane haƙiƙanin aƙida da haƙiƙanin siyasa. To su waɗanda ba sa son a ɓaci Abubakar da Umar suna cewa rumuzu ne. Suna da wasu masu faɗa da su kuma waɗanda aka yi rashin sa'a suna zaune a Ingila. Shine wani malami da ake kira Sheikh Yasir Habib.
Na'am, eh, na
Ni ba almajirin Sheikh Yasir Habib bane. Kuma ba na itibarin kaina mabiyinsa. In akwai abin da zan faɗa, ni a nahiya ga zaman kaina nake. Domin ko marja'iyyar mu bata san da zamana ba. Ina aiki ne dan Allah, ko kwandala ba taɓa ban ba. Marja'iyyan ma da ne bakin jini kanta. Billahi al'azim har ila yawmina haza. Kai a ofishinsu banda in ba da fatawa amin, wallahi banda wani alaka da su. To sai ka san in abin da kira shubha wani abu ne mai kama da zai kama da baki baki, sai a ce mai baki ne. To shi wannan mutumin da ake kira Sheikh Yasir Habib, tun tasowa ta a ƙasar su ɗan Kuwait ne.
Eh, saboda abin da yake cewa kamar mutum
To ya bayyana bara'a, yana jahar bil bara'a, aka samu matsaloli a Kuwait, aka kama shi, aka shi gidan yari, aka rufe. To ka san ɗabi'a ƙasashen Larabawa har yau suna ɗabi'an nan na koran mutum ko a ƙwace ma fasfo na ƙasa, ka zan baka da ƙasa, yanzu kai ba ɗan ƙasar bane. To a irin haka nan da ya samu kai ne, sai an kai ban ɗin fasfo ɗinsa, aka ƙwace mai fasfo, bai da fasfo. In irin haka ya faru ga mutum, wa'anne ƙasashe ke karɓa ta ga al'ada?
Ƙasashen yammacin duniya.
Sai ya tafi gudun hijira Ingila. A can da akwai hurriya sai ya ƙara baje koli ne. To kasantuwan yana sukan gwamnatin Iran. Sai gwamnatin Iran ta kira shi da ɗan shi'an London. Kana fahimta na?
Na fahimta.
Su ko tumakanmu da ba su tantancewa. Sai suka ga ai Ingila yake zamne, kai lalle ɗan shi'an London ne. Ka fahimta?
Wallahi na fahimta mara.
Daga nan da wuta ta gangaro, tun da shi mabiyin da ni da shi marja'in mu guda. Sai aka ce limamin shi ma ɗan kwangila ne. Don haka yanzu duk mabiyin wannan marja'i ɗan kwangilan London ne, Ingila ce ta bamu akwatin nan, dola muke yin abin da muke yi. Kana bai fahimta na?
Na fahimta, saboda akwai wata kasida da aka yi taka, ni shi a London ne riƙe.
Na riƙe, eh, baka damiya ta kenan.
To a waƙar ce, to sai saboda akwai abubuwa da yawa da nake bibiya a kai. Wannan in Allah da mun ƙara wannan program din, zan koma ci gaba da sauraron wancan, dan na ji a cikin ya fara magana shi Sheikh Yasir Habib din ma a ciki. Wannan
To, kana ji na bana? To.
Eh, na'am.
To daga nan sai ya zan ita ƙasar Iran ko kuma 'yan siyasan Iran, maluman Iran. Sai suka domin su shawwa sun a wancan malamin da yake faɗa da su. Yana muzanta su, yana fiddo aibobinsu, yana faɗi da kama kar yadda suke yana faɗi. Sai suka ce Ingila ta bashi kwangila. To tun yana Ingila ko zamne, ai kaga wanda bai iya bincike yana iya ganin eh haka ne, dan ga can zamne Ingila. Amma mu namu malamin ba Ingila yake ba, marja'in mu yana nan Iran a cikin Qum. Amma kasantuwan shi ma mu'arid ne ga gwamnatin Iran. Duk canjin da ake so a yi ma Shi'a na ƙwayoyin halitta ya ƙi yarda. Sai an ka ce shi ma ɗan kwangila ne. To in malamin ka ɗan kwangila ne, kai mai bin shi kai ma menene?
Eh, dan kwangila ne kai ma.
To ta nan ne ga al'umma na da nake rayuwa na Afirka tare da su suke kira na ɗan Shi'an London. Riga ce aka sa min, fa ahlan biha, na karɓa. Ba ina jin daɗi ba ne, ba ina so ba, amma tawa ƙaddara ce, na karɓa kuma ba ranar bari. In dai dan wannan yarfen ne ba zan daina. Bari in baka wani misali. Lokacin da Imam Khomeini ya fara da'awansa da abubuwan suka faru cikin Iran suka faru suka yi zafi, ya fita ya je Iraki. Da ya je Iraki ba abubuwan ba su rattabu ba da shi da hukuma. An kore shi daga Iraki ya je Turki. Turkiya ma haka abin ya kasance, aka kore shi daga Turkiya. Babu wayan suka amshe shi a duk duniyar musulunci sai Faransa. Wanda na karanta wani littafi da aka rubuta tarihin rayuwansa mai taken Qabasat. Ga littafin can ina gani, wanda ɗaya daga waɗanda suke murafiki ɗinsa suka tambaye shi ina makoma idan an kore mu daga Faransa, ya ce zai dinga yawo daga wannan filin jirgi zuwa wannan filin jirgi. A gurguje ya yi hijira ya je Faransa. To insafan mu ma muna iya kiransu ɗan shi'an Faransa?
A ba adalci haka haka.
To missa su suke kiran wasu da mu ɗin da ma ba mu je Ingila ba 'yan shi'an London?
Karancin adalci kawai shi ne.
Su wayannan ƙasashe na Turawa, bari in dan baka wani misali kar in manta, kamar irin ƙasan Faransi. Ƙa'idar ta ce dokar Faransa ce. Misali, duk wani mutum da ya ɗau makami ya yaƙi ƙasa ta yi, Faransi dokar ta ce tana bashi mafaka. Haka take, matattara ce ta iblisai.
Na ji wannan a program ɗin ƙasar Faransa na ɗaya zuwa na shi.
Aha, kwai yaƙi ƙasa ta duniya tana bashi mafaka. Kuma haka ƙasashen yammacin duniya suke. A lokacin hijirar farko a ina an ka yi ta? Ƙasashen musulmi, ba ƙasashen Kirista an ka yi ta ba?
Habasha.
Habasha aka yi ta. To har yanzu ƙasashen Turai suna da hurriyar da ake iya baka, wadda irin Saudiya, irin Iran, hukumominsu ba su da wannan adalci irin na shugabannin Ingila da Faransi. Kana fahimta na?
Na fahimta, malam.
To da yake shi yana faɗa da gwamnatin Iran, sai suka ce mai ɗan shi a London. Malamin mu guda shi ma aka ce ɗan shi a London. To tun da ni ma shi nake bi, ai ɗan shi a London nake.
Na gaskiya ne.
Don haka wannan dose da ni da su na haɗe shi na aje sai gaban Allah subhanahu wata'ala. Ban yahe ba, ba zan yafe ba.
Za ni tsayu ga duk wanda ya min wannan sharri da ya rufe a gaban Allah. Gobe kusa ce ga mai jiranta. Amma rigan ba ta fita, ko na mutu za a kiran ɗan shi a London. Bai dame ni ba. Ina godiya, Malam Muhammadu. To, na gode.
Na gode ni ma.
To, insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Shakku barka da abubuwan shak da Allah.
Na'am.
Da Allah shak, karin tambaya littattafai haka na tafsir ahlam ɗin nan na abin nan Shi'a da nake gani. Cewa me matsayin fassarar mafarki din da suke ba da, wani irin kuma mataki ne mafarkin ake fassara?
Malam, na yi magana akan fassarar mafarki a farkon karatuna na Suratul Yusuf na shekaran da ya gabata. Na yi magana akan meye mafarki da kashe-kashen mafarki da ta'abirin ru'ya da ta'awilin ru'ya. Akwai fassara, akwai ta'awil. Na faɗa cewa shi ta'awilin ru'ya keɓaɓɓe ne ga annabawa da manzanni da wasiyan annabawa. Amma ta'abirin ru'ya da musulmi da kafiri kowa yana iyawa. Wata mauhiba ce da Allah yake sakawa wa ɗan adam. Masu irin waɗannan ba su buƙatar littahi, mauhiba ce, kana cewa ka kaza, ƙwaƙwalwansu Allah yake saka musu wannan ce kaza yake nufi. Saboda ban san me kake tambaya ba, shin kana so ka ce mini gaskiya ne ko kuma yake son ka gane?
Ingancin littafin. Yawa, ingancin littafin gaskiya ne, ingancin shi.
Ai in ka ce littafi ba littafi guda ba ne. Nan a maktaba na ban kasa littafai biyar na fasarar mafarki.
To su ya shakka da su din nake nufi.
To shi fasarar mafarki na gaya maka ya danganta da wanda ya yi fassaran. Khabiri ne ko ba khabiri ba ne ga fannin. In khabiri ne bai da aƙida galiban, akwai nama, akwai inda suka sa aƙida. Irin su bin Sirin, irin su bin Sirin da sauransu sun kawo wasu maganganu da aƙida, misali cewa in ka ga mafarkin Imamu Ali cikin jama'a fitina ta. Kaga wannan an shigo da aƙida da siyasa cikin lamarin. Shi Ali kenan alaihi salam fitinanne ne. Kana fahimta na ai? To amma akwai littafai waɗanda suke janibin Shi'a, waɗanda za ga suna dangana wani fassarar mafarki daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam. Ajal, akwai mafarkan da a'imma su ne yake magana ko?
To ina da shi ne shak.
To duk irin wayannan littafani kamar irin Nabulsi, akwai wani littafin fassarar mafarki yana nan wurin na Annabulsi. Yana yawan in ya kawo fassarar mafarki ya ce an ji daga Jafar Sadiq alaihi salam ya ce kaza. Daidai ne. Fassarar mafarki daidai ne in waɗanda suka fassara ɗin waɗanda ke da khibira ne akan fassarar mafarki. Shi yana buƙatan ka ba da shi ga mai khibira ko kuma ka dogara da littafi wanda zai fassara na ahlul khibira ga fannin suka riga suka fassara suka dawwana, galiban yana zuwa daidai.
Na'am, to shek, kaman gama gari iri na haka zai halitta ya karanta shi kaman iri na haka gama gari?
Kana karanta Alƙur'ani?
Eh, ina karanta shi, ina karanta.
To da littafin fassarar mafarki da Qur'ani wai daraja?
A Qur'ani shek, Qur'ani.
Wanda ya karanta Qur'ani kuma yana da yana tambayar da littafin wani malami zai karanta shi, Alhaji, kuma na mafarki kace. Ina godiya.
Na gode shek, Allah
To insha Allah, na gode. Amin. Assalamu alaikum. Na'am, wake magana? Lafiya, wake magana?
Muhammad Ahmad daga Hadeja.
Malam Muhammad Ahmad Hadeja.
Muhammad Ahmad.
Okay, Hadeja ko? To. Akwai tambaya ne?
Eh, Allah gafarta wala. Tambaya ta farko shine, misali idan mujtahidi ko kuma ƙa'id wanda mutum yake bi ya haramta wani abu wanda kamar halal ne, misali a ce Coca-Cola, sai ya ce Coca-Cola haramun ce. To shin haramcin nan, Coca-Cola ta zama ka haram kamar irin in ka sha giya, to ita ma irin yadda in ka sha giya za a sama zunubi. To ita Ma Coca-Cola ɗin in ka sha ta, tunda shi mujtahidin ka ya haramta ma ita, to ita ma haka da haramcin yake. Shine ya ta biyu, Allah shiga malam.
To.
Kaman mai ciwon diabetes, mai ciwon shuga misali, wanda ake cewa
Nan ma.
Ya sha hitsari na raƙumi. So shan hitsarin dabba don magani ya halaccin shi yake ko Idan a tambaya ta uku, ina ne iya al'aura ga namiji misali? Na kamar misali wasu 'yan ƙwallo mana har jamhuriyar musulunci, kana ganin su da gajeren wando haka, kuma suna iya sallah da shi da t-shirt jersey. So ban sani ba ina ne haramci al'aurar namiji a musulunci da zai iya yin sallah da irin waɗannan tufafi. Sai kuma shubuha, ban sani ba ko akwai lokaci a ƙara tambaya.
Bismillah, bismillah. Ina jin ka.
Ayatollah Shirazi. Na ji kamar ka taɓa maganan cewa a Iran ana akwai wani wanda ya zagi Abubakar, aka hukunta shi, a ɗaure shi da wani abu. So kuma shi yanzu na gan shi ya je wata asibiti a Iran. Ana duba shi. Kuma sai na ga sai ga ya je ziyarar shi a wannan asibitin. So shine nake ganin akwai irin wannan understanding tsakanin su da har shi sai da kare zai iya zuwa ganin shi, duk da kuma shi kan wannan abin ya hijira ya koma London, kuma mabiyan shi ma ana hukunta su idan sun yi wani abu zagi ga Abubakar ko kuma wani abu irin haka suka. So wannan abin ina son ya ɗan kwance min kai game da shi.
Malam, na farko magana akan marja'inka ya haramta ma wani abu da halas ne. Duk wani marja'i da ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta, ya yi tauƙi'i da zobensa na halasta abin da Allah ya halatta, na haramta abin da Allah ya halitta, ko ya halitta abin da Allah ya haramta, fatawarsa mardudiya ce, ya tashi daga zama mujtahidi ya koma mubtadi'i. Babu wanda Allah ya ba dama ya halasta ko ya haramta. Kowaye duniyan nan. Itsari in ƙa'idojin ijtihadin mujtahidi ba za su wuce littafin Allah da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da magana a'imma aminci Allah kansu da ijma'in maluma na ahlul haqqi yan Shi'a. In ya fita daga nan, ya tashi daga zama mujtahidi ya koma mubtadi'i. Malam, ka je ni?
Kama na kila idan ka fahimce ni sosai. Eh, ina jin ka.
Ka faɗi. Yalla, ban fahimce ka ba.
Abin da dan abin da na ga ka fahimta, misali, kamar misali yana magana Coca-Cola kan abu ne na Yahudawa.
Malam, muna maka saurare ni ka ji. To ai ba haramtawa zaka cewa yayi ba. Sai ka ce yayi kira a ƙaurace ma kayan Yahudu. A kira ka ka ƙaurace ma wani abu ba shi ke nuna, ka saurare ni, ba shi ke nuna wa abu kaza ya zan haram ba. Idan na ce maka wane in ka zo tasha mun hana a shiga mota kamfani kaza saboda tana yi muna da matsala da kamfanin nan. Wannan yana nufin cewa shiga mota haram ne?
Na'am.
Ina tambayan ka.
A'a, ba haramun ba.
Alhamdulillah. Kenan da za ka saba ma wannan ƙa'ida ka sha Coca-Cola, ka saba ma irshadi ɗin murshidinka ne. Ka gane? Kamar abin da kira al'amru al-maulawi. Al'amru al-maulawi, abin da kawai shugabanka ya ce ma gakkai ne ka yi. Ka gane?
To akwai zunubi ga wannan?
A'a. Bayan mun kare wannan magana, malam, shi Allah ne.
A'a, gaskiya ban fahimta ba ni.
To malam, wanda ba Allah, ka saurare ni ka ji. Abinda Allah ya halitta, abinda Allah ya haramta, shine idan ka yi kana da zunubi. Idan ba ka yi ba, ka gane, kana da lada. Saboda ka ƙi ne dan Allah. Yanzu ka gane?
Wancan Amru ne, al'amru ne al-Maulawi, ina alaƙansa da a baka lada ko akasin haka?
Na gane.
Na ɗaya kenan. Abu na biyu, shan bawalin dabbobi ga mai rashin lafiyan sukari, ban yi kuskure ba?
Haka ne, haka ne.
Duk wani bawali na dabba wadda ake ci, irin raƙumi ko raƙuma, sa ko sanuwa, rago ko akuya, rago ko tunkiya, bunsuru ko akuya, bawalinsu ba najasa ba ne. Kuma ana shan fitsarin bawalin raƙumi tun zamanin tali-tali domin magungunan da yake yi. Ba haramun ba ne. Akan rashin lahiyan suga ne, ko akan cuta ce irin ta kansa da duk waɗansu irin abubuwa daban-daban. A gurguje dai abin zan faɗa maka, bawalin dabbobi irin waɗannan ba najasa ba ne. Ka ji wannan? Sannan ka ce menene haddi na iyakan al'aura ga namiji? A duk lokacin da namiji ya rufe cibiyansa, abinda yake ƙasa iya gurbin cibiya, to duk abinda ya rufe a ƙasa ga abinda a gurbin cibiyarsa, sannan ya kawo iya guwai, ya samu sitira, zai iya kowace ibada duniya da ake yi, sallah da waninta.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na gane.
To amma nan ka zo da shubhan da kake cikin shubha. Ka ce mini, na ce an kame wani malami shine Ayatollah Yaqubuddin Rastakari a Iran dan ya zagi Abubakar. Sannan kuma malaminmu wai wa kake cewa ya je duba shi? Ha?
A'a, Ali Khamenei.
To.
Ya je duba shi a asibiti, a wata asibiti da yake kwance ba da lafiya.
Na ɗaya, ina tabbatar maka wanga labarin ni ban tsayu kai ne ba, ban san shi ba. Sannan inda ni gane ka faɗa shubha da kace bayan ya dawo da London, yaushe ya tafi London? Ba ni labari.
Bayan ya dawo da London?
Eh, ko ka faɗi haka.
A'a, ba na ce bayan ya dawo London ba. A'a, eh, ba haka na ce ba, ba wai bayan ya dawo da London.
To, Ƙara gaya min me kace.
Na ce baya da lafiya, ya je wata asibiti. Na'am, na ce baya da lafiya, ya je wata asibiti a Iran.
To, in ka ƙare ka kawo muna wannan bidiyon, ban san da shi zancen ba, amma inda za abin nan ɗaya zan gaya ma, bari in warware ma matsalar. Kana son ka ce to missa shi ba a kama shi ba?
A'a, ba haka nika nufi ba. Son nika in ce kama ko babu misunderstanding din.
Gaskiya akwai shi, kuma ban tunanin Khamenei zai zo ganin Sadiku Shirazi, bai yiwa ma. Amma kawo muna bidiyon, muna jiran bidiyon.
Eh, hoto ne na kyan.
Ta, muna jira ne.
Zan turo ma insha To, insha Allah.
Muna jiran sa. Eh, na gode sosai.
To, na gode.
Na gode. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da dare.
Da barka ka dai, wa ke magana?
Abdullahi ne daga Abuja.
Malam Abdullahi.
Na'am.
Ina ji.
Tambaya ce nake akan wasu ayoyi kamar haka.
To.
Ko akwai alaka tsakaninsu?
Na'am.
A aya ta farko wadda take magana rijalin la tulhihim bai'un an zikrillah har zuwa ƙarshe.
Ban tunanin haka ayin yake. Yalla tijaratun dai ko?
Na'am, to tijaratun. Sai aya ta biyu kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu har zuwa ƙarshe. Ko akwai wata alaka a tsakaninsu? Mukan ji malaman sunna suna kafa hujja cewa wai kamar falala ce ta wasu sahabbai, kuma za a iya sallar juma'a ne a koda mutum 11 ne ko mutum takwas kawai da ake faɗa. Shi ne kisa malam ya fayyace ma.
Wayannan ayoyi ƙwara biyu, ɗaya tana yabon sahabbai ne, ɗaya tana zargin su. Allah ya ce akwai wasu mazaje wanda ya yaba da cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Wasu mazaje ne waɗanda kasuwanci ko saye da sayarwa bai shagaltar da su daga zikirin Allah.
Wannan yabo ne Allah ya yi ma wasu sahabbai da kuma duk wanda ya zo bayan su wanda yake da wannan siffa, aya tana magana da shi. Amma waccan aya da Allah ke cewa wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infadu ilaiha, ita kuma zargin sahabbai, wasu sahabbai Allah ya yi. Ana sallah, kana ji da malam?
Na'am.
Sai kuma limamin annabin rahama ne, sai suka ji shigowan fatake sun zo da kaya, sai suka watse suka tafi kasuwa, suka bar manzan Allah tsaye da ‘yan kaɗan daga muminai suka yi da sallah, sai Allah ya zarge su. In akwai munasaba shine ɗayan tana yabo ga sahabban da kasuwanci da saye da sayarwa bai shagaltar da su. Ayan ɗayan tana zargi ga sahabban da kasuwanci da saye da sayarwa shagaltar da su daga sallah.
Na'am.
Ina fata malam ya fahimce ni.
Eh, na fahimta malam.
To.
To a ƙarshe malam, ko akwai an bayyana sunan wannan sahabban ko kuwa kawai an ɓoye sunan su?
Wannan yana bisa wuyan tafasir, ya zama an bayyana ko ba a bayyana su ba, su dai sahabbai ne, dan ba kai na ba, dan ba ka wurin.
Na'am.
Ni ma ba ni wurin. To wadda ta yi zargin su ta zarga, da kuma duk wanda ya irin aikin su a baya. Waccan da ta yi yabo su ta yaba da duk wanda ya aiki irin nasu a baya. Sannan ka ce an samar da hukunci in an samu mutum 12 sallah ta yi, a mu biyan mun ka ce. Idan an samu mutum biyar har liman, sallan juma'a tana kulluwa.
Na'am.
Ta sai me?
A shi kenan malam, Allah saka alkhairi.
To ina godiya malam.
To na gode.
Na gode sosai. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yana ji ya makale wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Na'am, wa ke magana?
Kana lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Biliya Ahmad ne daga Kano.
Ok, Malam Biliya Ahmad, Kano.
Na'am. Malam, ina tambaya ne dangane da al'amari na asiri ko sihiri da ake cewa. To shin zai iya kama mumini in an mai ko kuma ya? Shi ne nake neman ƙarin bayani, tunda ina jin shigoyin wasu malamai dai haka a kai.
Shi aka ce sihiri ne wanda muka kuɓutar shine annabin rahama alaihi salam da a'imma al-ma'sumun. Amma duk wanda ba su ba, sihiri yana iya mai tasiri. Yana iya mai tasiri, don haka aka nemi mun dinga neman kariya na askar ɗin ini da dare daga sihiri.
Yana iya yi wa mumini tasiri in an mai kenan?
Ita amsar da ni baka yanzu malam.
Na'am.
Tausai me? Eh, na baka amsa.
Na'am, to sai kuma tambaya ta biyu malam akan kamar maita shi kuma wasu suna ganin kamar da maita da asiri haka duk kusan abu ɗaya ne suke cewa ko tsafi ne. To shi ne nake son ƙarin bayani shi ma a kai.
Eh to ka ce kawar maita abu ɗaya ne kaman tsafi ne, shin kana so amma magana akan menene maye? Kuma in kana so yin magana da kan menene maye ɗin, ai kaga eh?
Eh, na'am.
Kawai ban gane ba me kake so, kana maganan tsafi, kana maganan maita, menene kake so kai magana? Shin akwai maita ko babu, ko a'a, menene maita?
Yawwa, shin akwai ta ɗin misali da gaske maye zai iya kama kamar mumini haka shi ma, ko kamar ba'adun mutane haka?
Malam, kana tafiya kana dawowa, na gaya maka cewa maganan kana mumini bai zan dalilin sihiri bai ma tasiri ba.
Maganan kana mumini bai zan dalilin ba a iya cutar da kai ba, kai tsaye ko ba kai tsaye, ma'ana ta hanyar zahiri ko ta hanyar sihiri. Illa dai mumini yana yin garkuwa da addu'o'i daga samun sharrin wayannan masharranta ɗin. Ka fahimce ni? Idan kana so ka tambaya ne akwai maita ko babu, na taɓa karatu musamman ita ma wannan akai. Eh, akwai maita. Irin waɗanda ke cewa babu maita ba su rayu ne irin yankuna na karkara ba, sun rayu cikin manyan birane ne. Amma ya zo a gwada mai da daddare maye mutum ɗan adam ya juya yana bazkin wuta ya baza a guje tsere ma mota. Ya zo gidansu, ka saurare ni ka ji abada Allah, ka saurare ni ka ji. Ya yi shanya a gida ya make mutum biyar lokaci guda ya tafi ya tai. Ko ya make dabbobi sama ga sanuwa 10 ko raƙumi, duk abin da ya daka ya mutu. Akwai su, ko ya sakan ma duhu. Duk akwai su, ko ya kama kai cutar da kai ka kama rashin lahiya. Akwai su. To sai me?
To na gode malam.
To na gode. Ko za ka yi maitan ne?
Na?
A shikenan. Salamu alaikum. Eh, bai jiya ba. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Mika'ilu Usman Matariso ba.
Malam Mika'ilu Usman.
Na zuwa makar malam.
A baka zo makare ba tun da ka hau layi.
Malam, ina tambayoyi guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa, ina tambaya ne akan hadisin da ake kawo cewa Annabi ya ce al'umma za ta kasu kashi 72 da uku. Kashi biyu ‘yan wuta, kashi ɗaya ne aljanna. Ai, kashi 72 ‘yan wuta, kashi ɗaya ne aljanna.
Muje, muje. Na'am.
Su suna kawo cewa wai Annabi ya ce wanda nake kai ni da sahabbaina. Shi ne muke so in ji ƙarin bayanin wannan hadisi, malam.
Tambayan ka.
Ahlul Baiti.
Mu je gaba, tambayan ka na biyu.
Tambaya kuma na biyu shine, shin akwai wani littafi da ya ayyano sunayen waɗannan ƙungiyoyi idan ya tabbata haka ɗin ne? Shi kenan iyaka tambayan, malam.
To, na farko shi wannan riwaya mun yi magana akan ta ko a cikin wannan fili ba da daɗewa ba. Bai shige kaman sati 3 ba baya. Cewa wannan riwayan ba ta zama mu'tabara domin rashin daf'i ɗin firƙoƙin da suka zo addini. Inda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce addini zai rabu ne kaso 70, to wayannan ƙungiyoyin ba za su yi ƙasa ga 70 ba, ba za su wuce 70 ba. Amma a yau firƙa nawa ake da su a duniya banda masu tahowa gaba gaba, wayanda suna nan tahi ba su zo ba tukuna. Kaga an dama lissafin wayannan firƙoƙin an wuce. Domin misali irin su Shaharastani, irin su Abdulkadir Baghdadi, wannan mai Alfiraq, irin su mai Maƙalatu Islamiyyin, sun haddade firƙoƙin tun a zamaninsu, sun kawo firƙoƙin 70 da ‘yan kai. Amma bayansu waɗanda suka zo sun hi 100. Kana ga zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da zai faru a gaba a samu akasi?
Gaskiya ba zai yi ba, malam.
Domin Allah ne ke bashi labari, shi ko Allah masani ne, ba yadda zai ba da labarin abin da ba waƙi ba. Da haka wanga riwayan waƙi'in mu ta yau ta ƙaryata shi.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Ka ji wannan? Sannan su waɗancan 'yan zaɓi sonka masu cewa ma ana alaiwa sahabi, wa ma ya kawo ɗan izala a cikin addinin ya zama wanda shi abin da ke addinin na ina samo dalili ne? Duk wanda ya bauta ma Allah duniya ba a bisa bin Allah da manzan Allah da iyalan manzan Allah ba, ɓatacce ne ka'inun mankana. Sallansa, azuminsa, zakkansa, ran kiyama Allah bai so. Jahannama zai je.
Kana fahimta na, malam? Da haka maganan cewa su ‘yan zaɓi sonka da suka ce su ne ahlus sunna wal jama'a, su ne suke bin sunna sahabbai, babu wanda ya ce musu bi sahabbai. Annabi rahama ce yayi taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, ya ce kitabullah wa itrati ahlu baiti. Na bari a cikin ku abin da in kuka riko da shi ba za ku bata ba a bayana har abada, ya ce littafin Allah da tsatso na iyalan gidana. Da haka ba inda ya ce ya bar sahabbai, ba inda ya ce ya bar Qur'ani da sunna. Duk riwayan da ke ce Qur'ani da sunna rubabba ce, ko isa ya kawo mana isnadi guda kwakwara a duniyan su ba tamu ba ma. Saboda kana magana an ambaci waɗannan ƙungiyoyin, wayanda sun ka ambata kuskuren da sun ka yi, sun zo da ƙungiyoyin da wata ƙungiya a wani gari na ta tsira, yalla bata wuce mutum 10,000 ba, kuma zamani ya ce ya sha kanta, babu ta a yau, amma su sun rubuta ta. Wata ƙungiya kuma ba ƙungiya ba ce, wahami sun ka samu, ƙungiya guda ce ko jama'a guda ce, sai su raba ta biyu ko uku don a samo adadin 70 ɗin nan da ake magana. To bayan sun cika 70, yanzu sun ka zo bayan sun mutu sun kai ƙungiya 100. Saboda kaga inda dai a ce ma su dawo su cika aikin. Dan irin su Ahmadiyya da mi da mi dukan sun zo bayan su ne. Da Salafiyya da Wahabiyya, ai duk ba a sa su a cikin na farkon ba. Ga wanda sabbin ƙungiyoyi ne waɗanda waccan Ibn Taymiyyah ya hiddo, wannan kuma Muhammadu dan Abdul Wahhab ya hiddo. Daga su sabbin ƙungiyoyi ne, kuma suna nan musulmai miliyoyi ke bauta Allah da su da zumma a tsira. To ina godiya, malam.
Malam, to wancan sati malam na roƙi alfarma Shehu Royal ya ɗan turo mana da link, har yanzu dai ba mu gani ba, malam.
Kana cikin group ɗinmu ko baka cikin wata group da muke a ciki?
Ai shi ne group ɗin ya ɓace saboda
To gaskiya an yaɗa shi a ranan. Amma Shehu Royal, in zai ka aza musu link ɗin a pejin, ka yi haƙuri ka ɗora musu. Eh, Shehu Royal in ya ji ka zai ɗora in Allah ya yarda. Amma hanya mafi kusaci kuma in wannan bai yi ba, ka aje mini sauti mu iza maka shi kai tsaye, sai ka dinga amfani da link ɗin. In kuma kana buƙatar majamu'a na, zan sa ka a ciki.
Malam, ina buƙata, gashi nan ma da na turo da text message da number ma da muryan ma duk na turo ta wannan number.
Na gode. Allah ya ba mu iko. To insha Allah, Malam Nasiru Jafar, ina godiya sosan gaske. Na'am, ina ga kamar lokaci yayi, amma za mu ɗau wannan kira ya zama na ƙarshe in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai ne dama na ƙarshe. Idan layin bai yi ba, to ina ganin sai na yi ban kwana da ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mala, ina ganin kaman layin bai yi ba, kuma dama lokaci ya riga ya yi. Da haka in za mu tsayawa a wannan fagen, babu lokacin da su waɗannan tambayoyin za su kai ƙarshe ai. Da zaura haka, da ikon Allah subhanahu wata'ala, a nan za mu dakanta insha Allah. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah wannan shine ƙarshen jalsar mu ta 41. Sannan abin da muke ƙara sanarwa shine wani tsari da aka ɗauka shine wasu na tunanin a tura karatun in an ƙare da aka saba a cikin group na WhatsApp. To a yanzu nan za a dinga aje shi a cikin Telegram ne a taska, ka je ka ɗauka in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne sito na ilimin Allah, ko Jibril a nan ya kabira. An ba ku Ce kuke gyara. Bakanike na gyara aƙida ka saita mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa tilas yarda kuke cara.
Wannan sabuwar ƙasidan da na rubuta ma Imam Rida ne alaihi salam, in Allah ya yarda a wannan satin, yalla gobe ko banda gobe, Shehu Royal iya lokacin da ya duba za a saki wannan ƙasidan in Allah ya yarda da ikon Allah.
Buri nake na ririta ta, a nan bari na kan daga murya in kan ba ma ka ya ɗan gata. Rana tare na tafin hannu baya tare ta ba a fata, ko da cikin dubun makiyanku in an.